Alal hakika an ce ana demokradiyya a Najeriya, amma akwai alaman tambaya a ciki. Abin da yasa na ce haka shine, demokradiyya ba ta yiwuwa sai da adawa. Matuƙar babu adawa, to kuma tabbas ba demokradiyyar ake ba. Wataƙila a sa mishi wani suna ba kuma demokradiyya ba, wataƙila military demokradiyya. In akwai wani abu makamancin haka kenan. Dalili shine mutane da yawa suna zargin cewa jam'iyya mai ci ta sa hannu a cikin jam'iyyun adawa ta dagula su biyan yadda duka ke tunani. Musamman ita wannan jam'iyya ta PDP, wanda ita ce a da babbar jam'iyyar adawa a ƙasar tamu Najeriya. Ko dan da yake ita PDP ta yi irin nata rawar a baya, kuma mun gani inda har suka yi ikirarin cewa sai sun yi shekara 50 suna mulki. To da yake kasan ta Allah ba ta mutum ba, a hanya abin ya zo ya gagara, aka zo aka samu haɗaka na jam'iyyu wanda suka zo suka karɓi mulki daga ita hannun a jam'iyya mai ci a wancan lokaci, wanda ita ce yanzu jam'iyyar adawa ta PDP. To idan muka dubi rigingimun cikin gida, wannan na ɗauke shi daga fuska mafi girma. Shi yasa na ce dole in ana so a samu shugabanci na ƙwarai kuma a samu abin da ake kira dimokuraɗiyya a wannan ƙasar tamu Najeriya kuma ta ɗore, to dole mu ko muna so ko ba ma so sai an samu jam'iyyun adawa. Jam'iyyun adawan nan kuma in ka duba bisa al'ada zaka ga yawanci ba sa wuce guda biyu uku. Yawanci a Najeriya zaka ga jam'iyya biyu ne, da jam'iyya mai ci sai kuma ka samu wata jam'iyyar adawa babba guda ɗaya. To a yanzu maganan da muke yi za a iya cewa an kusa a samu uku, sai kuma aka samu matsala, ɗayan ta fara samun matsala shine PDP. Dama in ka ɗauki APC da take ci, za ka ɗauki PDP a matsayin jam'iyyar adawa, sannan ka ɗauki ADC a matsayin jam'iyyar adawa mai tasowa. To yanzu saboda irin yadda mutanen cikin jam'iyyar aka yi amfani da ita suka lalata ta,